Danginsa, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Ko da ta fita, ƙara matsowa ne kusa da Khadija. Waye mijin nawa? Yaushe aka ɗaura min aure? Tsayawa suka yi suna kallo na, yayi daga sai baki san kina da aure ba. Gida musu kai kawai ne don wannan lamarin ya girma tunanina. Ina da aure, to me yasa miji bai taɓa zuwa inda nake ba? To mai gidan nan Yaya Aliyu, kamar in kuɓewa Maryam baki, wai wani Yaya Aliyu, harara na fita da shi. Na kuma fuskantar Khadija don ita al'amarinta ba ta wasa. Allah yaya, mai gidan nan ne mijinki, ke da tun zaman da kike a gidan nan baki san zaman aure kike yi ba. Kaina ne ya kuma juyewa, yaushe aka daura min auren ban sani ba, kusan wata 7 kenan ko Maryam? Neman Maryam muka yi muka rasa, ashe ita tuni ta yi cikin closet ina. Yanzu yayi duk wannan kayan naki ne? Muka jiyo muryar ta. Kamar in je in rufe ta da duka haka nake ji dan haushi. Wai ina da aure da kuma Aliyu, duk yaushe hakan ya faru? Na kuma tambayar kaina. Ƙara dawo da hankali na ne ga Khadija, wadda ita ma hankalinta yana kan kayan da Maryam ta fito da su daga closet ina tana nunawa. Yanzu Khadija, waye ɗaura min ba tare da sani na ba? Baba ne, ta faɗa a taƙaice. Hawaye kawai na ji yana zubar min, ashe baba sai da ni yayi shi yasa bai taɓa nema na ba. Wayar Khadija ce ta yi ƙara, ko da ta ɗauka baban ne. Iga ta kawai na ji ta ce ta miƙo min wayar. Kunne na na kai wayar inda muryar babana ta daki dodon kunne na. Yaushe rabon da in ji muryarsa har na manta. A mutunce muka gaisa, sannan ya dinga bani labarin irin hidindimun da mijina yake masa. Har da cewa ɗan albarka ne, ki bi shi sau da kafa kin ji, to kawai nake cewa. Ga maman taku, ta karɓa muka gaisa, ita ma ɗin dai ce min take yi wai in yi masa godiyar hidimar da yake yi da su. Ko da muka gama, Khadija ce ta karɓa suka yi magana da ɗanta, sannan suka yi sallama. Wannan shine fa ake cewa ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Na ji daɗin zuwan ƙanne na gidana, inda duk abin da ban sani ba sai da suka sanar da ni, na sha mamaki sosai. Shi ma Aliyun ya sa min daman sakewa da shi son ransa. Ba yadda na iya, haka na dinga sakar masa jiki a gabansa, amma da mun keɓe sai zancen ya canza. Yakan yi yunƙuri da ni ya ce ba zai yi rushin ɗina ba. Kwanan su Khadija 6 suka fara shirye-shiryen tafiya. Muna zaune a tsakiyar ɗaki na mun baje muna hira. Su kuma suna haɗa kayan su, duk abin da suka gani nawa suka ce suna so ba su nake. Sun haɗa kayan su tsaf sai shirin tafiya. Yaya, ba za mu zaga gari ba kafin mu tafi? Tunda muka zo muna gidan nan ba mu fita ba, in ji Maryam. Tsuru tsuru na yi don gaskiya na ga dacewar a ce sun zaga ɗin, amma rashin sanin hanyar da zan bi in faɗa wa Aliyu ya sa ni na basar. Ai kuwa na ji daɗi, idan mun zaga mu ma mu ce mun zo birnin tarayya, Khadija ta faɗa. To shikenan, ku bari idan Aliyu ya dawo da daddare sai in faɗa masa. Ko da ya dawo da daddare, na je fat ɗinsa na same sa ya fito daga wanka, daga shi sai tawul a ɗaure a jikinsa. Duk sai kunya ta kama ni, gashin kan nan nasa sai ɗigar da ruwa yake yi inda yake ɗiga a faffaɗin ƙirjinsa. Bari in je, in ka shirya na dawo, na faɗa ina juyawa. No, ba komai, shigo kawai, ai kyasa kawai zan sa. Tsayawa ne ƙiƙam, ni ban shiga ba ni kuma ban fita ba, har sai da ya zo ya jawo ya zaunar da ni akan cinyarsa. Me yake so? Ya tambaye ni. Kasa magana na yi, kaina na ƙasa ina wasa da ɗan zoben azurfar da ke hannuna. Kin zo ne kawai ki gani? Ya tambaya yana murmushi. Girgiza masa kai na yi. Oh, akwai wani abu da yake so ne? Na gyaɗa kaina. Ok, ina jinki. Dama suka jije suka ce suna so kafin su tafi su zaga gari, shine na ce bari mu faɗa ma ko za mu samu mu aron mota. Duk motocin da ke gidan nan ai naki ne, ki zaɓi duk wanda kuke so ki fita a ciki. Sai direba ya kai ku kinji. Gyaɗa masa kai ne alamar na ji. Ga ATM card ina nan, daga nan ki kai su shopping don kar su koma gida ba tsare ba ko. Dagowa ne na kalle shi da fara'ata kamar ya san abin da ke zuciyata. Ko da na kai hannu na zan karɓa sai ya ɗauki abinsa. Ai ba kyauta zan baki ba, sai kin biya, ya faɗa. Kwalalo ido na idan ban san da me zan biya ba. Kar ki damu, kis kai zaki min. Card ɗin ya zama naki, ya faɗa ya rasa yadda zai yi na yi. Rufe ido na ne na kai list ɗina saman kanshi, amma to my surprise ashe akan list ɗinsa na sauka. It was great. Ba ni card ɗin yayi. A yi sayayya lafiya, ke ma kina iya zaɓar kayan mu na nan, na ga ba ki da su ko? Gyaɗa masa kai na yi. Ok, a siyo masu kyau don a ji daɗin kwalliya da su, ya faɗa yana kashe min ido ɗaya. Ko da na koma na faɗa wasu Maryam fitar mu kashe gari, ba ƙaramar murna suka yi ba. Washe gari ƙarfe 11:30 na safe muka fita, mun zaga gari sosai, babu wanda na sani, don haka yawo kawai muka dinga yi park, sannan muka je wani restaurant. Muka ci abinci, daga nan muka wuce Shoprite. Da farko kin sakin jiki suka yi, sai da suka ga ina kwasar wasu mama da baba kaya sannan su ma suka ɗaɗɗauka. Sai yamma lis sannan muka dawo tare da kaya niki-niki. Ni ban ma san ko nawa muka kashe ba, amma na san mun yi barna.
Ni kaina kayan da na siya wa kaina ba kaɗan ba ne. Da daddare na je mayar masa da kat ɗinsa, sai ya ce in riƙe kawai a hannuna. Godiya na yi mai sosai sannan na koma ɗakina. Washe gari shi ƙarfe 12 sannan su Maryam suka tafi, kamar in bi su amma ba hali. Haka na haƙura na dawo, ko da na tashi kwanciya sai duk kewarsu ta kama ni, na kira su. Ɗaya bayan ɗaya muka sha hirar mu sannan na iya bacci. Tsakanina da Aliyu kuwa mun koma 'yar gidan jiya, don yanzu ko ya zo inda nake haɗure nake yi. Ni har yanzu ban ga dalilin da zai sa ya aure ni ba ba tare da izini na ba. Ina zaune na ga miss call ɗin Maryam, wai Khadija ta haihu ne. Mamaki, yau watan su guda da sati 2 da komawa amma ta haihu. Sam cikin ta ba alamar ya tsufa, na faɗa a raina. Tashi ne tsam na kama hanyar part ɗin Aliyu don ina son a yi sunan da ni. Yana kwance yana kallon silin ɗin ɗakin nasa na shiga da sallama ta. Daga gani yayi nisa a tunanin nasa. Dan ko jin sallamar tawa bai yi ba, sai da na ɗan taɓa shi sannan ya juyo ya ƙura min ido kamar yana neman wani bayani a fuskata. "Kamar kin san tunaninki nake yi yanzu, zo ki kwanta kusa da ni," ya faɗa yana mai matsa min wuri. Ban Musa ba na kwanta kamar yadda ya umarta, rungume ni ya tare da yin ajiyar zuciya. Nakan jiya bugun zuciyarsa sosai kamar za ta fasa ƙirjin nasa ta fito. Mun ɗan jima a haka sannan ya ɗan sassauta min riƙon. "Kina buƙatar wani abun ne?" ya tambaya har na buɗe baki na zan yi magana. Sai wani abun ya faɗo min, wato ni ba na zuwa part ɗinsa sai buƙata ta ta taso. Kunya ce ta kama ni na kasa magana. "Sweetheart, just tell me ko menene." "Dama Khadija ce ta haihu," na faɗa da ƙyar. "Masha Allah, yaushe? Ɗazu an samu namiji. Masha Allah, Allah ya raya. Kina son zuwa suna ne?" Gyaɗa masa kai na yi. "Wannan ba komai ba ne, mu mata ta zo ta ziyarce mu, dole ne ki je, amma ba kya ganin ke ma kafin ki tafi mu ma mu gwada, kila ki tafi da ɗan abinki a nan," ya faɗa yana shafa min marata. "Ba na sallah." "Oh, ba komai, ai akwai yar dabarar da mata suke yi idan ba sa sallah, kin iya?" Shiru ne masa don wannan zancen ya girme ni. Ganin na yi shiru ya sa shi fara wasa da jikina. Ni a gani na ba da abin da zan bashi, don haka me zai sa in zauna ina bata masa lokaci? Don haka sai na tashi na yi ficewa ta, ina jin sai na kwala min kira amma ban kula shi ba. Shirye-shiryen tafiya nake yi ba kama hannun yaro. Aliyu ya kai ni shopping na kayan jariri da mai jego. Muka yi mun siyayya sosai, inda wani lace ya ɗauki hankali na, na siyo mana shi ma mu uku don mu yi anko. Na kai ɗan kuna na so tahowa da Islam, amma Aliyu ya ce a maida ita gida don gaskiya iyayen sun mana kara. Kuma haka ne, gaskiya sun yi kara. Haka ina ji ina gani muka rabu da Islam bayan shakur da muka ɗan. Sai da Khadija ta yi kwana 4 sannan na kama hanyar Lagos tare da Aliyu a private plane ɗinsa. Ko da muka je a hotel ɗin da ya kama muka sauka, sai da muka kwana ɗaya sannan muka je gidan mai jego don yi mata barka. Sun yi mamakin gani na sosai. Inda duk inda na ba sai an biyin da ido, har mamakin mutane ne wai ni ce yau na zama a barkallan su. Ranar suna yaro ya ci sunan babanmu Abubakar, wanda za mu dinga ce masa Sadiq. An sha shagalin suna sosai. Tunda Aliyu ya ijiye ni ban kuma neman sa ba, ta ina zan nemi sa bayan ba ni da lambar sa? Hidima ta kawai nake yi har na sati 2 da zuwa ba wanda yake takura min balle a tambayi yaushe zan koma Abuja. Yana zaune a ofis ɗin sai ya kusan kwanan sa 5 kenan, kullum sai ya wani da ciwon mara, wata rana ma har hana shi bacci yake yi. Na yau ya fi na kullum, don yau hatta zuciyarsa wani irin bugu take yi kamar za ta faso kirjinsa. Ya kamata in koma ta yana ƙara duba min zuciyar nan ta, ya kuma faɗa. Zazzaɓi ne ya rufe shi, wanda hakan ne ya saka shi kashe AC ɗin da ke ofis ɗin tare da kuɗin da na kansa akan couch ɗin da ke ɗakin. Daga nan bai san inda kanshi yake ba kuma again. Farkawa ya gan shi a gadon asibiti tare da ƙarin ruwa a hannunsa, ko da ya yunƙurin tashi sai ya kasa, duk jikinsa ciwo yake masa. Gashi har yanzu zuciyar tasu ba ta yi masa yadda yake so ba. Ƙarar kwanciya ya zuba wa silin ɗin ɗakin ido, wasu hawaye suna zuba a idanuwansa. Turo ƙofar ya ji an yi tare da sallama, TJ ne ya shigo da kaya a hannuwansa ya nemi wuri ya ijiye su. Rufe idon sa Aliyun ya kamar yana bacci. "Har yanzu baka tashi bai?" faɗa, koma ya kan kujera ya zauna yana mamakin ya bai ga Zainab ba. Ɗauko wayar sai dan ya kira ta ya ji lafiya bata zo ba, mijinta a kwance a asibiti. Na san halinta tsabila wani abun ne ya hana ta zuwa Lagos. Ina kwance a ɗakin Khadija muna hira da Maryam da mai jegon, wayata ta yi ringin, sunan TJ na gani. Don haka ne saurin ɗauka ina murmushi. "Na yi fushi, sai yanzu ka iya kira na ka ce min ‘yata ta je gida ko?" na faɗa. "Yi haƙuri wa yayata, wallahi na ɗauka Salmar ta kira ki ne," ya faɗa. Ba haka na saba jin muryar TJ ba idan muna waya. Magana zan je na yi kamar zai tsaga min kunne, amma yau na ji shi a sanyinsa, don haka sai na sha jinin jikina. "Lafiya ko TJ? Na ji ka kamar akwai wani abu. Kina ina yanzu?" ya tambaye ni. "Ina Lagos, ƙanwata ce ta haihu na zo suna. Amma insha Allah na kusa dawowa."
Ba ki san mijinki ba lafiya ba, gashi a kwance a asibiti. Jin an ambaci asibiti yasa ni tashi zaune ba shiri. Me ya same shi? Lafiya lau muka rabu da shi tun jiya da yamma, aka tsince shi a asibiti, a some aka garzayo da shi asibiti. Shiru ne na rasa abin da zan faɗa. Dama ba shi da lafiya ne bai faɗa min ba, na faɗa a raina. Ban sani ba, amma bari ka ga yanzu zan haɗa kayana in yi airport. Allah ya sa in samu flight. In kin samu sai ki kira ni, sai in samu direba ɗin da zai zo ya ɗauke ki daga airport ɗin in kin iso. Ok, sallama muka yi, inda sai da muka gama sannan na fahimci gaba ɗaya hankalinsa yana kaina. Lafiya yayi, me ya faru, waye ba lafiya? Duk suka jeho min tambayar. Aliyu ne a kwance a asibiti ba lafiya. Subhanallahi, tafiya zan yanzu, Allah ya sa in samu jirgi. Mu je in raka ki airport ɗin, in ji Maryam. Mun yi sallama da Khadija sannan muka kama hanyar. Sai da na je gida don haɗa kayana. Nan muke sanar da mama, ita ma ta ce da ita za a je airport ɗin. Ni dai sauri kawai nake yi, ƙanina ne ya kai mu wanda yake bin Maryam ɗan wajen mama. Don haka na dinga a zarzarar sai yi sauri. Ko da muka je airport ɗin na bar su da kwaso kayan, ni kuma na tafi counter ko Allah zai sa in samu. Luckily for me kuwa akwai jirgin da zai za shi Abuja a lokacin, boarding ma yake yi, don haka na biya. Madam, babu commercial seat, sun kare, ta faɗa. Haushi ne ya kama ni, yanzu take ce min flight ɗin yana boarding, yanzu kuma seat sun kare. Sai dai in kina iya biyan VIP, ta faɗa a yankance. Harara na daka mata, ke ni ko kusa da pilot ɗin ne tsakani, na faɗa mata. Aiko nan da nan ta cire kuɗin su a ATM card ɗin da na bata ta cike min, na karɓa na yi gaba abina. Na je wajen su mama na karɓi kaya na, muka yi sallama, sannan na kama hanyar hawa jirgi. Ku sai ku ɗauka VIP ɗin wani abun arziki ne. Ne tsaki, babu wani bambanci, kawai dai kujerun sun fi ɗan girma ne da kuma ɗan space tsakanin su. TJ na kira na faɗa masa na taso, yayi mamakin samun jirgin da na yi da wuri haka. Can ma ya ce min kafin in ƙaraso zan tatta direba na jiran mu. Kai sallama na kashe wayata. Sai fatan Allah ya sauke mu lafiya. Abuja mun sauka lafiya, inda na tarar da direba yana jira na. Na shiga muka kama hanyar asibiti. Ko da na shiga ɗakin yana zaune akan gadon da bowl na abinci a gaban sai mamakin gani na, inda na ga ya juya ya doka wa TJ harara. Daga gani yayi wannan ɗinsa na kar ya gaya mu, shi kuma TJ ɗin sai yayi kamar bai gani ba. Ya rame sosai, sai fari da yayi fayau haka. Ƙarasawa ne kusa da shi. Ina yi masa sannu tare da zama akan gadon. Na ɗauko bowl ɗin, inda na ci karo da farfesun kayan ciki. Fara bashi ne da farko kamar ba zai karɓa ba, amma da ya ga na tsine shi da ido kuma na ƙi sauke hannuna, sai ya buɗe bakinsa ya karɓa. Cokali biyu ya yi, na ji ya ce, "Wash Allah na," tare da dafa kirjinsa. Sannan muka haɗa baki ni da TJ. Kirjin ne again? Bari in je in kira dakta ya zo ya kuma duba ka, TJ ya faɗa yana fita. Na ci gaba da bashi farfesun kaɗan, ya kuma karɓa, ce ya ishe shi. Ijiyewa ne na ɗauko hanki na ɗan gyara masa bakinsa, sannan na ɗauki bowl ɗin don in mayar, inda hakan ya daidai da shigowar TJ ɗin da dakta. Sannu, ya jikin? Dakta ya faɗa yana buɗe fayil ɗin da ya shigo da shi. Ina ne yake ma ciwo? Ƙirjin shi nuna daidai inda zuciyarsa take. Sannan ai na baka pain reliever, amma ina ƙara tuna maka ana salamar ka je a ƙara duba maka zuciyar nan taka. Cikin ya daina ciwo? Zan je insha Allah. Ya daina. Auke, shikenan, ba wani matsala. Da ka ɗan ƙara warwarewa sai a sallame ka, inji dakta. Ok dakta, mun gode, muka haɗa baki. Ko da dakta ɗin ya fita sai TJ ya ƙara matsawa kusa da Aliyu. Dan uwa, me yake damun zuciyar taka? Ya tambaye shi. Ni ma abin da nake son ji kenan, dan haka sai na mai da hankali na akan Aliyu in ji mai zai ce. Dagowa ya muka haɗa ido, wanda hakan ne yasa na sauke nawa idon ƙasa. Ba komai, kar ka samu damuwa, zuciyar ta wace wani lokacin sai ta dinga bugawa fiye da yadda ya kamata. Tun yaushe? Ya kuma jeho masa da tambayar. Dafa ƙirjin nashi da yi ne tare da kiran sunan Allah yasa TJ ɗin daina masa tambayoyin da yake masa. TJ, dan kwantar da ni in huta, na gaji da zaman. Ita ma ka kai ta gida ko ta samu ta huta tunda daga tafiya take. Ni da kaina na je na kwantar da shi, sannan na ce wa TJ, ka tafi kawai, zan ci gaba da kula da shi. Kallo na Aliyu ne bai ce komai ba, ya lumshe idonsa sai bacci. Gyara masa kwanciyar na yi sannan na koma gefe na zauna. TJ ya yi mana sallama shi ma ya tafi, ni kuma na hau tunani na. Kar dai a ce ni na sa wa mutumin nan ciwon zuciya, kai ya ma za a yi a ce ni na sa masa? Yaushe muka haɗin da zan sa masa wani ciwo? To wai me ma ya sa zuciyarsa haka har ya kamu da ciwon? Kana da kuɗi, me zai dame ka? Na faɗa a raina. Na yi ta wasu wasi na har ni ma bacin ya kwashe ni, ban daina tunanin me yake damun Aliyu ba. Kwanan mu 15 a asibitin sannan aka sallame mu, ya samu sauƙi sosai, kuma zuciyar tasa ta daina masa ciwon. Amma duk da haka likita ya masa tanin na cewar ya koma ya kuma ganin likitansa, inda sai daga baya ya faɗa mana cewar shekarun baya ne Yi fama da ciwon inda yake ganin likita a China. A irin jinyar da nake yi na fahimci cewar tsabar sha'awar da ta yi wa Aliyu yawa ce ta haddasa masa ciwon cikin, wanda shine ummul aba'isin ta da ciwon zuciyar tashi. Rasa abin da zan ce na yi da dakta ɗin ya yi min bayani lokacin da je ofis ɗin shi karɓo takardar sallama. Na kuma ƙudurin niyya a raina insha Allah in dan ta ni ne mijina ba zai kuma ciwon zuciya ba. Babu yadda ban yi ba mu saba da shi tun a asibitin, amma kiri-kiri yake. Sai ko ya tsiri baccin ƙarya har na gasken ya tadda shi, ko kuma dai ya ɗauki Ƙur'ani ya tsiri karatu. Ko da muka koma gida tare da ɓangaren sa muka nufa, sai da na ga ya kimtsa yayi wanka ya sha magani ya kwanta, sannan ni ma na wuce fat ɗina don in ɗan kimtsa. A gare na tadda shi kamar da mutum. Na san a ta wannan ɓangaren bayan da matsala, don watsa ruwa ne a jikina sannan na shiga. Yau so nake in yi wa mijina abinci da kaina. Tuwon semo na tuka masa da miyar egusi wacce na soya egusi din da kwai, yadda egusi din zai duddunƙule sannan ya kakkama ragowar kayan da ke cikin miyar. Sai farfesun catfish, sai zoɓo. Na ji an ce zoɓo ma magani ne. Tunda na zo gidan ban taɓa ganin an yi mana abincinmu na gargajiya ba sai na bature. Don haka yau na canza salon da kaina. Ko da na gama wanka na fada inda sai da na shafa kusan minti 30 da ni da yi masu yi min kwalliya don in fito fes da ni. Wata yalan strapless riga na ɗauko wacce iyakacin ta rabin cinya na saka. Yana zaune akan sallaya, daga gani ya idar da sallah ne na same shi. Samun wuri ne na zauna kusa da shi har ya idar muka shafa tare. "Ka zo mu je ka ci abincinka," na faɗa a yangance. "Oke, ga hannun zuwa, bari in ninke sallayar." Na karɓar sallayar na yi na fara ninkewa. Ko da na je zan masa magana sai na tsince shi yana kallo na. Kai da kansa ya tare da yin gyaran murya. "Mu je ko?" ya faɗa. "Nawa kika faɗa ta?" na yi tare da zumburo baki. "Ni dai sai ka ɗauke ni," na faɗa a shagwaɓe. Murmushi tare da kawai da fuskarsa gefe. "In ban da abinki, kina ganin bayan da lafiya ki ce in ɗauke ki. To za ka ɗauke ni in ka warke?" na faɗa tare da matsawa kusa da shi. Har ƙirjina na shafansa. Murmushi ya kuma yi. "Mu je mu ci abinci, yunwa nake ji." Hannun shi na ja muka karasa gadin. Yayi mamakin yadda na sa aka tsara wajen, yayi kyau sosai. Har kasa shiru yayi sai da ya tanka. "Welcome back party na haɗa maka," na faɗa masa a cikin kunnensa, wanda sai da na yi ɗage sannan na faɗa. Ɗan janye jikinsa ya ɗanyi daga nawa sannan ya samu wuri ya zauna. Ko da na zuba mai abincin nan ma na ga mamaki ta fuskarsa, amma bai ce komai ba. Malmala biyu ya ci sannan ya sha zoɓo sosai kana ya gode wa Allah. "Da gaji yau ba abincin cook na ci ba," ya faɗa da fara'a a fuskarsa. "Girkin matarka," na maida masa da martani. "Gaskiya yi daɗi, kin cancanci kyauta. Yaushe rabon da cin abincin gargajiya mai daɗin wannan? Tun Hajiya na da rai." Jikina ne yayi sanyi. "Hajiyarka da muka yi waya da ita a beach ita ce ta rasu." Kallon mamaki ya bi ni da shi. "Baki sani ba?" Girgiza masa kai na yi da alamar tausayi a fuskata. Nan ya shiga bani labarin mutuwarsa da ɗaurin aurenmu da guduwar da yayi. Ta tausaya masa sosai, wai a ce mijina ne ya shiga wannan halin amma ban sani ba. Ko da yake ba laifi na ba ne, duk rashin sani ne ya kawo haka, amma insha Allah na sha alwashin sai na zama mace mai shayar da mijina daɗi na, na faɗa a raina. Ƙara tausar shi na yi tare da bashi haƙuri akan rashin lafiyarsa. "Haba, ba komai, ai yanzu ta zama tsohon zance," ya faɗa. Shiru ne ya biyo baya. Ganin shirin na neman yin yawa ya sa ni na ce, "Ka ce za ka ban tukuicin girkin," na faɗa ina karyar da kaina. "Nawa kike so faɗi?" Rufe ido na na yi na ɗora hannuna akan na tare da cewa guda 10. Shiru na ji kamar ba mutum a kusa da ni. Hakan ne yasa na buɗe ido na, yana zaune bai motsa ba yana kallo na. "Baka ce komai ba, ko ba za ka ba da tukuicin ba?" Murmushi ya ja min hanci na tare da miƙewa ya kama tafiya. Abin shi ne ina shagwabar, "Kai fa ka ce zaka bani tukuici." Har muka shige ɗakin sa ina yi masa mita. Shi ko ƙala bai ce ba, sai ma ban ɗaki da ya shiga, wanda ni kuma na samu wuri a gadonsa na kwanta. Da daddare bayan na gama komai na koma ɗakin nasa don in kwanta. A kwance na same shi, inda ni ma je na kwanta kusa da shi. Ban daɗe da kwanciya ba ya tashi ya shiga ban ɗaki da alwalarsa ya fito ya tada sallah. Tun yana yi ina ƙirga raka'a nawa yayi har bacci ya kwashe ni bai idar ba. Sai ji ne ana ce min ki tashi an kira as-salatu. Tashi ne ina yin magagi don zuwa toilet, nan na ci tuntuɓe da shimfiɗar sa, wato kenan ma a ƙasa ya kwana kenan. Ko na faɗa a raina, raina bai min daɗi ba, me yasa yake min haka, na faɗa a raina. Toilet na faɗa na yi alwalata na fito na tada sallah har na idar na yi lazumi na tare da azkar bai dawo ba. Don haka kawai sai na ɗan gyara gadon tare da kwashe shimfiɗar tasa ne fat ɗina don haɗa mana breakfast. Wasan saurayi da budurwa muka koma yi ni da Aliyu, inda san baya wani sakan min fuska sosai. Ba kasafai ba ma ya fiye magana, sai dai in na yi abu yayi murmushin nan nasa. Babu wani irin technique da ban bi ba don ganin na jawo hankalinsa kaina, a banza wai an shuka dusa.
Kai daga ƙarshe ma da ya ga abin nawa ba na ƙarewa ba ne, sai ya tsara azumi da sallar da ni. Ina shigowa ɗakin in ya tsari sallah har sai na yi barci yake dainawa, ga idan nawa da shegen son bacci kamar na kasa. Yau ta kama Monday, an tashi da sanyi sosai kasancewar ruwan sama saman da aka kwana ana tafkawa. Kuma har yanzu ana yi, don Aliyu ko masallaci bai je ba don ruwa a ɗakinsa muka yi tare. Ko da muka idar na yi lazumi na tare da azkar. Na idar sai na zo gabansa yana jin carbi. Yallaɓai, me za ka karya da shi yau in je in haɗa maka da wuri? Je ki yi kwanciyar ki, yau azumi nake yi. Ƙwalalo ido na yau Monday fa. To menene? Bayan ranar Monday azumi mai falala ma da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce mi. Ai ban ga mai zai sa ni kin yin azumi yau ba. Girgiza kaina na yi. Lalle ma mutumin nan, na faɗa a raina. Jiya fa yayi Lahadi, amma shine yau ma ya tsire shi. Tashi ne na jan ɗebo ruwa a firij, na zo zan wuce kenan na yi tuntuɓe, ruwa ya ɓare tas akan shimfiɗar Malam Aliyu, sarkin azumi da ƙiyamun laili. Bai ce min komai ba, ganin haka ne yasa na kwasar shimfiɗar na yi tafi don in shanya masa. Haushin da ya bani yasa na shanya masa kayan shimfiɗar tasa a ruwa. Ni ma garin muguntar yar naiti ɗin da ke jikina ta jike, cire ta na yi na ɗaura zani na kwanta. Ko da ya tashi kwanciya je ya ga inda na shanya masa kayan sai ya dawo. Matsa can ƙarshen gadon zan kwanta, na ji ya ce. Ban ce koyan ba, na matsa sosai har ina ɗan takura kaina da jikin bangon dan kar jikinmu ya haɗu. Lalle ma wannan mutumin, in ka san wata ai baka san wata ba, na faɗa a raina. Kwanciya yi tare da jan bargo ya rufe kanshi. Bai daɗe da kwanciya ba aka doka wata irin tsawa wacce ta sa ni wurgi da zanin da ke jikina, na shige cikin bargon nasa tare da makalkale shi. Lafiya? An ji ya ce. Tsoro nake ji, na bashi amsa. Tsawa ce, ba komai, koma wurin ki. Ƙara makalkale shi ne tare da sa masa kuka. Ni tsoro nake ji kuma wallahi ba ga ni tsoron tsawa da nake ji. It is okay, ya faɗa yana ɗan shafa min bayana alamar lallashi. Wait, tsaya, ba kaya a jikin ki, ya faɗa. Ƙara rushe mai ne da kuka tare da ƙara shige masa jiki. Na ce ya isa haka ko ai gana a kusa da ke, ba inda zan je, ya faɗa tare da ci gaba da shafa min jikina. Wannan karan ba da shigar lallashi ba ne. Ni dai ban san hawa ban san sauka ba, sai dai kawai ji na yi mina ya maida ni cikakkiyar mace. Na gode, na gode, shukuran shukuran kawai yake faɗi, duk kunyar shi sai ta kama ni. Ko da muka ɗan nutsa sai na ji ya ja min hanci na. Ouch, da zafi fa. Na tigel, kin karya min azumi na. Kunya ce ta kama na ƙara shigewa jikinsa, shi kuma ya ƙara rungume tare da zuba min ruwan kisses. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.